Wannan santa ta tunawa da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah lulluɓe shi da rahama ya gafarta masa. Don ci gaba da gudanar da aikace-aikace na wannan santa, musamman abin da ya shafi karatuttuka, akan gayyato malamai kowane ƙarshen wata kamar yadda 'yan uwa suka sani, wani lokaci daga cikin gida, wani lokaci daga wajen Kaduna, wani lokaci ma har wajen Najeriya. Wannan santa tana gayyatowa don ganin mun fa'idantu ga wannan addini namu mai faɗi don mu mori baiwar da Allah ya mana bayansa. Alhamdulillahi, cikin rahama Allah ya haɗa mu da ɗaya daga cikin manyan malamai na sunna a wannan ƙasa ta mai albarka, ya yi tafiya mai nisa tun daga Adamawa, ya amsa gayyata wannan masallaci domin ya yi mana bayani abin da ya shafi addinin nan namu. Maudu'in da aka bai ma malam zai magana a kai shine abin koyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan, wato ya nuna akwai wani tsari da wani ibada da ake gudanarwa ta musamman a cikin wannan watan. To ya Annabi ya gudanar, shine malam zai mana bayani domin mu tsinci ɗaya, biyu, uku, wataƙila Allah ya sa mu dace mu kai ga inda ya kamata. Ba tare da ɓata lokaci ba, akramakumullah, wa tafaddal.
Ya sa climate ko wanda an kira kawai zai shiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam a cikin garin Kaduna. Mun haɗu don mu tunatar da kanmu akan wannan maudu'i da mai gabatarwa ya faɗa, shine abubuwan da ya kamata mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su a watan Ramadan. Waɗannan abubuwa ba baƙin abubuwa ba ne, sai dai kasancewa watan Ramadan na fuskantar mu, akwai buƙatar mu tunatar da juna akan abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na watan Ramadan ko kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake a cikin watan Ramadan. Wannan watan ba a ɓoye yake ba, mun sani cewa wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, bal ma babu wani wata a cikin watanni wanda ya kai shi daraja. Wata ne na alkhairi, wata ne wanda kowane musulmi yana murnan ya ga ya shige shi, kuma kowane musulmi ya shiga ya san cewa yana cikin wani wata na musamman, ba daidai yake da sauran watanni ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan wannan wata, kuma ya yi ayyuka da yawa a ciki, ya yi umarni da yin ayyuka a cikin wannan wata na alkhairi domin su zama sababin tsiran mu gobe kiyama. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan ayyukansa shine ɗungurungun ɗin addinin musulunci gaba ɗaya. Ba a watan Ramadan kawai ba, a kowane wata wajibi ne mu kasance muna masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin watan Ramadan. Bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce addini gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Koyi kyakkyawa ya tabbata mana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Yake tsammanin kyakkyawan sakamako ranar alkiyama kuma yake tina Allah ta'ala da yawa ko yake ambatonsa da yawa. Dukkan mai son ya gama da duniya lafiya, ya samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama, to zai koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zai addininsa ba sai a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai wuce gabansa ba. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya kuna da kuka imani, kada ku wuce gaban Allah da gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yi addinin ku a raɗin kanku, kar ku tsara wa kanku abin da Allah da manzonsa ba su tsara ba, ba su zo da shi ba. Duk abin da ba a kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, sunansa ɓata ne, in dai an danganta shi da addini. Yasa Imam Malik yake cewa wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharru umuri muhdathatu bada'i. Mafi alkhairin addinin musulunci shine abin da ya zama sunna, mafi sharrin al'amura su ne bidiyoyi. Wato babu alkhairi a addini sai in ya zama sunna ce. Bidi'a duk inda ta shiga to sharri. Koyi da manzo Allah sallallahu a cikin maganganunsa da ayyukansa da halayensa su ne sunnansa. Duk abin da manzo Allah sama bai zo da shi ba, ka ajiye shi. Idan ya zo da shi kuma ya yi shi, yadda ya yi shi haka za ka yi, shi ne ka yi koyi da sunnansa. Imam Ahmad yana cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal madiyatu lil fatal atharu la targhabanna 'anil hadith wa ahlihi فالرأي ليل والحديث نهار ولربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Addinin manzo Allah sa sama dungurungun ya ginu akan hadisansa, akan sunnansa. Kada ka yi kyaman hadisan manzo Allah sallallahu, kada ka yi kyaman ahlus sunna. Ka bi alqur'ani, ka bi sunnan manzo Allah sallallahu, ka so masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ra'ayi duhu ne, shi kuma hadisi yini. Ko shakka babu, in kana tafiya a cikin duhu bata za ka yi, za ka rasa hanya, za ka faɗa cikin rami ko kai karo da itace ko wani kwatami. Amma idan kana tafiya da rana, to za ka gane inda kake tafiya, hanyar da ka ɗauka za ta kai ka inda ake buƙatan ka je, inda kake buƙatan ka je. Yace da yawa mutum yakan ɓata da ranar ma, alhalin rana ta riga ta fito ga haske, kuma sai ɓata. Wato da yawa za ka ga ana ƙoƙari wajen bayyanar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukansa da maganganunsa da abubuwan da ya tabbatar, amma sai ka ga wani kuma wani abu daban yake ɗauka ba wannan ba. Saboda sai Ubangiji ta'ala ya maka gamon katar kafin ka tsaya akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan, watan gafaran zunubai, watan rahama Allah, watan ibada, wata mai daraja, yana da mahimmanci fiye da ma sauran watanni. Wannan wata wata ne na ayyukan alkhairi, mausimul khairat. Za ka ga irin yadda ake ibada a watan Ramadan to ya sha bamban da sauran watanni. Yadda ake barin sabon Allah a watan Ramadan, za ka ga ya fi na sauran watanni. Mutumin da baya sallah ma sai ka ga yana sallah a Ramadan, wanda baya azumi ka ga yana yi. Mutum da yake sabon Allah ka ga yana ƙoƙarin nisanta saboda albarkan wata, cewa wata ne na alkhairi, wata ne na masu ayyukan alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Ramadan ya shigo, yunadi munadi ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Wata riwaya anfir. Mai kira, mai shirye yana shirya, mai neman alkhairi ka zo, ga watan alkhairi. Ya mai neman sharri ka juya, ka takaita, ka juya.
Watan ka ba ne. Kuma ya ce walillahi utaqa'u fi kulli lailatin. Allah ta'ala yana yanta bayinsa a wannan watan a kowane dare. Akwai waɗanda kafin Ramadana sun cancanci in sun mutu su shiga wutar jahannama ne. Amma albarkacin watan Ramadan da ibadar da suke yi da dagewa da suke yi, sai Ubangiji subhanahu wataala yake yanta su daga wuta su zama 'yan aljanna. Yasa duk mutumin da bai yi ƙoƙari ya shiga cikin waɗanda aka yantan ba, to ya yi babban asara. Kamar yadda zuwa hadisi ingantacce, manzala sa na cewa an je mai hancin mutumin da aka ambace ni bai mini salati ba. An je mai hancin mutumin da ya rayu da iyayensa bai kyautata musu ta yadda zai shiga aljanna albarkacin hidiman da ya musu ba. An je mai hancin mutumin da watan Ramadana ya shiga har ya fita ba a gafarta masa ba, wato bai yi ayyukan da za a gafarta masa ba. So duk mutumin da kaga yana wasa da ibada a cikin wannan watan, to alaman mai asara ne, taɓaɓɓe ne, domin in bai yi ba a wannan watan, to a wani watan zai yi, ba zai iya a sauran watanni ba. Saboda haka wata ne na alkhairi, ka fuskance shi da kyakkyawan niyya, ka fuskance shi da niyan ayyuka na alkhairi wanda za ka yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Dukkan mutumin kirki, bawan Allah, yana fatan Allah ta'ala ya sa shi ya kaddara masa ya kai watan Ramadan, kuma ya sanya cikin bayin Allah da suke ayyuka na alkhairi a watan Ramadan. Amma magabata addu'a suke yi tun kafin watan da watanni, suna roƙon Allah subhanahu wataala ya riskar da su wannan wata na Ramadan. Bayan Ramadan kuma suna roƙon Allah ta'ala ya karɓa musu ayyukansu da suka yi a watan Ramadan. Daga cikin abubuwan da za mu koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ramadan shine girmama wannan watan, bayyana darajarsa, bayyana girmansa da darajarsa. Wata ne wanda yake Allah ta'ala ya keɓance shi da abubuwa masu yawa. Alƙur'ani shine kundi na wannan addini na musulunci. Duk wata shari'a muna nema daga Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala ce hudan lil muttaqin, shari'a ne ga masu tsoron Allah. Kuma dukkan wanda ya bar Alƙur'ani, to ba shari'a yake nema ba. Saboda haka, saboda darajar watan Ramadan, Ubangiji ta'ala sai ya keɓanci watan da sauko da Alƙur'ani. Yace shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin sa, kuma akwai shiriya a cikin Alƙur'ani, akwai hujjoji, akwai rarrabe ƙarya da gaskiya. Idan baka bi Alƙur'ani ba, to ka ɓata. A cikin Alƙur'ani, a cikin watan Ramadan aka saukar da Alƙur'ani. Kitabullahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmin wa la abghi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulumi. Littafin Allah shine fiyayyen ilimi, shi ya duhu na jahilci da na ɓata. Kuma ina neman ƙarin ilimi na Alƙur'ani, ba zan canja ba. To wannan saukowar Alƙur'ani a watan Ramadan daga Lauhin Mahfuz zuwa Baitul Izza, da kuma fara wahayi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi a cikin watan Ramadan, wannan yana maka girman wannan watan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake girmama watan. Sannan aka keɓanci azumi a cikinsa, wanda rukuni na addinin musulunci. An gina musulunci akan rukunai guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, aikin haji. Ana yin azumi a cikin watan Ramadan. Faman shahida minkum shahra falyasum. Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya halarci watan Ramadan ya azumin sa. Duk wanda yake nan mazaunin gida yana baligi mai hankali, wajibi ya azumi watan Ramadan. Wanda wannan azumin yake ƙara tsoron Allah, yake koya mutum haƙuri da juriya wajen ibada da ikhlasi. Yasa Allah ta'ala ce ya ladina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Ya ku wanda kuka yi imani, mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta waɗanda suka gabace ku domin ku zama masu tsoron Allah. Azumi yana koya mutum tsoron Allah, yana koya mutum ikhlas. Za ka hana kanka cin abinci, ka hana kanka shan ruwa, ka hana kanka fitar da sha'awanka ta halal, ba za ka sadu da iyalinka ba tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Kuma ka yi ne don Allah, wanda za ka iya ɓuya ka yi abin wani bai sani ba, amma saboda ka yi don Allah ne, saboda tsoron Allah, ba za ka ha'inci Allah ta'ala a cikin wannan aiki ba. Shi yasa manzala sa ya ce azumi yana ceto ranar alkiyama. Da Alƙur'ani da azumi suna ceton masu yin su ranar alkiyama. Qur'ani zai ce rabbi manatuhu an-nawma bil-layli fashafini, ya Allah na hana shi yin wato bacci da daddare, yana ta karanta ni, ka bani cetonsa. Shi kuma azumi ya ce rabbi manatuhu ta'ama wash-sharaba wash-shahawat bin nahari fashafini fi, ya Allah na hana shi cin abinci da shan wani abu da fitar da sha'awarsa da rana, Allah ka bani cetonsa. Ko shafa'ani, sai a ba su ceto. Qur'ani ya ceci mai karanta shi, azumi ya ceci mai yinsa. Har ya je lahira a karrama shi, a ware masa kofansa daban, a ce wannan kofan masu azumi ne, babu Rayyan, babin mai ƙoshi da ruwa, ba wanda zai shiga ta wannan kofan sai masu azumi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah wajhahu bidhalika al-yawm 'an an-nar 70 kharifa. Duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya fi sabilillah, Ubangiji ta'ala dai nisanta shi daga shiga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Ko azumi ƙwaya ɗaya mutum ne, kuma ko da na nafila ne, ballantana na watan Ramadan wanda ya fi na nafila daraja. Wannan saboda matsayin wannan azumi. Sannan a cikin watan Ramadan Allah ta'ala ya sa wani dare, daren Lailatul Qadr, wanda Ubangiji ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi darare 1000 daraja, wanda ba daren Lailatul Qadri a ciki. Idan kai ibada a daren Lailatul Qadri ya fi kai ibada a dare 1000, wato ya fi kai ibadan shekara 83. In ka samu kai ibada a daren Lailatul Qadri, yana nan a cikin watan Ramadan a goman ƙarshe, kuma a witri na goman ƙarshe. To duk wanda ya dage da ibada a cikin watan Ramadan daga farko zuwa ƙarshe, tabbas ya samu daren Lailatul Qadr. Za a ninka ibada tafiyar shekara 83. Idan ka samu Ramadana sau biyu, kana da ibadan shekara 164. Saboda an buɗe ƙofofi na aljanna, kowa aikin aljanna yake yi. Sannan an kulle ƙofofi na wuta, shine ana taƙaita Ayyuka na sabon Allah. Kai mutum wutar jahannama, za ka ga an taƙaita su a cikin watan Ramadan. Kowa koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ka ga yana aiki na sabon Allah a cikin watan Ramadan, aikin ‘yan wuta, to wannan taɓeɓe ne. Sannan kuma an ɗaɗɗaure shaiɗanu. Shaiɗan dama shi yake zuga ka, ka je ka aikata sabon Allah, to an karya masa lago, an ɗaure shi. Kangararrun aljani, kangararrun shaiɗanu wanda suke sa mutum ya saba wa Allah ta'ala, an ɗaure su a wannan wata ne. Saboda haka ba sa iya shagaltar da mutum bayan. Sai dai idan mutum ya zama shaiɗanin kansa, to kuma shaiɗan zai tasiri a kansa, wannan ɗaurewan bai zai masa amfani ba. Amma in dai kana gudun shaiɗan, to an riga an ɗaure shi, in dai ka guje shi za ka tsere masa. Ɗan adam shaiɗan ne yake halaka shi dama, da son zuciyansa da mutane waɗanda suke ba na gari ba da kuma duniya. Inni bulitu bi arba'in yaminani bin nabli an qausin laha tawtiru iblis wad dunya wa nafsi wal wara ya rabbi anta ala al khalas qadir. Sai an jarabe da abubuwa guda huɗu. Raina, inna nafsa la amaratun bisu, ina umurtanka, raina umurtanka da munana ayyuka, sai ka yaƙi ran. Sannan da iblis, na shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaitan maƙiyinku ne, ku tanadi makamai na yaƙinsa, ku yaƙe shi har ku ci galba a kansa. Sannan da duniya mai ruɗin mutane, sannan da jama'a waɗanda galibinsu ba mutanen kirki ba ne, in ka biya musu za su ɓadda kai. To idan watan Ramadan ya zo, ana ɗaure shaiɗanu. Ka aje son zuciyanka a gefe, duniya ka jefar da ita bayan bayan ka, yanzu lahira kake nema. Ka rabu da duk wasu abokanai ko jama'a waɗanda za su shagaltar da kai ga barin ibada da da'a wa Allah ta'ala a cikin wannan watan. Saboda shaiɗanun mutane, aljani ma an ɗaure su, ballantana shaiɗanun mutane. Wayannan dukkaninsu falala ne da daraja na watan Ramadan, wanda suke nuna girman watan da yadda manzon Allah sassama yake girmama watan. Akwai wasu hadisai da sauransu. To abu na farko shine ka san watan mai kima ne, mai girma ne, ka daraja shi. Nan ne dai sa ka yi ayyuka na alkhairi da yawa a ciki, kuma ka nisanci ayyukan sharri. Sannan abu na biyu da za a yi koyi da manzon Allah sassama a cikin watan Ramadan shine azumin Ramadanan gaba ɗayansa. Abin da ake cewa azumi shine al-imsaku an shahwatay al-badani wal farji min tulu'i shamsi, min tulu'i al-fajr ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbudi ila Allah ta'ala. Shine kamewa, ba ci ba sha babu jima'i tun daga fitowar alfijir har zuwa rana ta faɗi da niyyan ibada. Manzala sa yana azumin Ramadana gaba ɗayansa. Da zarar an ga watan Ramadana zai fara, ba zai aje ba sai an ga watan Shawwal. Sumu li ru'yatihi wa afdilu li ru'yatihi wa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30 yawman. Ku yi azumi in an ga wata, ku sha in an gani, ku yi sallah in an gani. Idan aka rufe muku watan ba ku gan shi ba, ku cika kwana 30. Sannan azumin shine babban ibadan da aka shar'anta a cikin watan, kuma Allah ta'ala ya bawa ibadan falala. Manzala sa sama ya ce kullu amali ibn adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Illa siyama, qala Allahu azza wa jalla illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan aikin nan adam nasa ne sai azumi. Azumi Ubangiji ta'ala ya ce nawa ne kuma ni zan yi sakayya a kansa. Sauran ayyukan ma nasa ne, amma saboda muhimmancin azumi ya ce nawa ne, kamar yadda ake cewa ɗakin Kaaba Baitullahil Haram, ɗakin Allah mai alfurma, duk masallatai ma ɗakunan Allah ne, amma aka ware shi don a nuna maka muhimmancinsa a cikin masallatan. To haka nan azumi na Allah ne. Duk aikin ɗan adam ana ninninka ladan. Kullu amal ibn adama yudha'af Alhasanatu bi ashari amsalha ila 700 dhifin illa siyama, qala Allahu azza wa jalla fa innahu li wa ana ajzi. Tun aikin ladan ana ninninka ladan. In kai za a ninka 10 har zuwa ninki 700, gwargwadon imanin ka, gwargwadon yadda za a ninka maka lada. Maza su ma ce sai azumi, Allah ta'ala ya ce nawa ne, ni zan yi sakayya da shi. Shi ladansa bai da iyaka, dumbulowa ake ana bayarwa saboda haƙurin da ke cikinsa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ubangiji ta'ala ya ce ya da'u da'amahu wa shahwatahu min ajali, yana barin cinsa da shansa da abubuwan sha'awansa da kusantan iyalinsa don ni, in ji Ubangiji ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala zai bashi wannan falalan, zai dumbula ladan ya dinga bashi babu iyaka. Kaga cikin ibada yana da wuya ka samu mai ladan azumi. Sannan manzo sun ce lisa'imi farhatani yafrahuhuma, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu wanda za su same shi ko zai same su. Farin ciki na farko a nan duniya, lokacin da yake buɗe baki, ka wuni baka ci ba baka sha ba, ga magariba ta doso, sai ka kama kwaɗayin wasu abubuwa. Da zarar rana ta faɗi kana ɗan ciye-ciyen nan, to za ka ji wani farin ciki ya lulluɓe ka, ka kai azumin wannan ranar. To akwai farin cikin da ya fi wannan, shine lokacin da mai azumi ya haɗu da ubangijinsa. Allah ta'ala zai daraja shi ya karrama shi saboda azumin da yake yi. Za a ware masa ƙofa ta musamman inda zai shiga aljannansa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa albishir tun kafin ya bar duniya. Don manzo sama ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ya so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Ma'ana lokacin da zai bar duniya Allah zai masa albishir ya nuna masa gidansa na aljanna. Wanda ko dama sharholiyansa yake yi, ba so yake haɗu da Allah ba, dama ba son haɗuwa da shi. So da haka zai gane kuskurensa tun kafin ya bar duniya. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Don da ya tsaya akan da'a wa Allah ta'ala ya gyara imaninsa, to bai da tsoron barin duniya, bai da tsoron zuwa lahira, bai da bakin cikin barin duniya. Mala'ikun ya su sauko masa su dinga masa albishir, kai albishir ga aljannan da aka maka alkawari. Shi na ganin aljannan ko ba ku gani ba. To mai azumi aka ce yana da farin ciki lokacin da zai haɗu da Ubangiji sai kenan bai da matsala, bai da damuwa, zai samu kyakkyawan sakamako wajen Allah ta'ala. Sannan manzo su ya ce wala khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi ya fi ƙanshi a wurin Allah sama da ƙanshin almiski. Babu wani turare a duniya da ya kai shi ƙanshi a wajen Allah. Warin bakin mai azumi, warin da yake fitowa daga bakin mai azumi. Saboda mai saboda yunwa ne ta haifar da warin. Wannan shi yake nuna a sai ba wai wari ne na dotti ba, na rashin wanke baki ba, don kar mutum ya ƙi yin brush, ya ƙi yin asuwaki ya ce yana neman wani falala. A'a, ba wannan ake nufi ba, wannan ƙazanta ne. Shi yasa malamai da suka karhanta yin aswaki bayan rana ta yi zawali suka kafa da yi da wannan hadisi, aka ce a'a, ba wancan warin ake nufi ba, warin haƙora ba, wari ne yake fitowa daga uwar hanji, daga can ciki, saboda zafi na yunwa sai dinga fitowa. Ko ka wanke bakin ka fes za a ji wannan warin, wari ne na tururin ciki. Shi ko brush ba ya tafiyar da shi ai. To wannan warin duk mai azumi yana da shi. To ya fi ƙanshin almiski a wurin Allah ta'ala, ƙanshi yake da shi. Wannan duk daraja ne na wannan ibada ta azumi. To kai koyi da manzo Allah sallama, kai wannan ibadan ka gyara ta, ka inganta ta. Sannan abu na gaba abun koyi da manzo Allah sallama a cikin watan Ramadan akwai qiyamu Ramadan, wato shine sallan dare na Ramadan, sallan tarawihi da sallan tahajjud. Manzala sa suma ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwa wata Ramadan yana mai imani, Yana mai neman lada a wajen Allah ta'ala, za a gafarta masa zunubansa. Ƙiyamu Ramadan ya haɗe sallan tarawihi da sallan tahajjud. Sallan tarawihi ita ce wacce ake yi kafin a yi bacci bayan sallan isha. Sallan tahajjud kuma wacce ake yi bayan an yi bacci an tashi. Shi yasa ake ce mata tahajjud, saboda ana kore bacci a yi ta. Kenan ko ka yi a farkon dare ko a ƙarshe, ko kuma ka yi duka biyu. Idan kai wannan, Allah ta'ala zai gafarta maka, kuma za ka samu matsayi da daraja wajen Allah ta'ala. In ka dace da dare Lailatul Qadri, za a ninka maka ibadan ta zama ta fita shekara 83, saboda falalan da Ubangiji ta'ala yi wa wannan watan. Sannan ƙiyamu Ramadan, wato sallan tarawihi ko sallan tahajjud, kai a masallaci yafi akan kai a gida. Amma sauran nafilo kuma ka yi su a gida yafi akan kai a masallaci, saboda hadisin da manzon sama yake cewa afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Sallan da tafi a wajen mutum, sallan da tafi falala a wajen mutum, sallan da zai a gidansa, sai dai in ta farilla ne. In ta farilla ne ka je masallaci. Wato sallan nafila ta gida tafi, amma wannan in ba Ramadan ba ne. Idan Ramadan ne to kai a masallaci ya fi, saboda manzala sassama ya fito ya sunnanta jami'in ta a masallaci. Ya fito ranar farko an yi da shi, na biyu an yi da shi, na uku an yi, a na huɗu bai fito ba. Aka yi ta jira, da safe da ya fito da asuba ya ce na yi, na san kun taro, amma na ƙi na fito ne don tsoron kar a wajabta muku ita kuma ba za ku iya ba. Ba maza su ma ya rasu, sai na Umar ya haɗa su akan limami guda ɗaya, aka ci gaba da sallan tarawih jami'i. To sai jam'in ta yana da muhimmanci. Sannan kuma manzala sa ya ce innahu man qama ma al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla, kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda yayi sallan Ramadana tare da liman, sallan dare na Ramadan tare da liman, ko tahajjud ko tarawihi, har aka gama da shi, to za a rubuta masa lada kamar ya raye daren gaba ɗaya da sallah. To da wannan ne zamana in dai Ramadan ne ka zo sallah a masallaci yafi akan kai a gida. Kai a masallaci yafi, saboda za a rubuta maka radan qiyamul lailin gaba ɗayansa. Shi yasa idan ka zo sallan tarawihi ka bari a gama gaba ɗaya. Idan liman zai hadda witiri ma ka bari a yi hadda witirin, daga baya zai hana kai na fifinka da daidai ba, za ka samu ladan ƙiyamun laili gaba ɗayansa. Sai dai in ana tarawihi ana tahajjud, to sai ka yi tarawihin ba witiri, a tahajjud ɗin ka je ka yi witirin, domin an fi son witirin bayan dukkan na fifilun dare gaba ɗaya, za ka samu wannan falalan a can wurin tahajjud. Manzala sama ya ce ijalu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare zama witiri. Saboda haka sai ka bari a tahajjud. In ko iya tarawih ne ka gama tare da liman, domin hadisin yana cewa in kun gama tare da liman to ku gama gaba ɗaya, sai ka samu ladan qiyamul layl. Mata kuma su yi a gida shi yafi akan su zo masallaci, sai dai idan ba za su yi a gidan ba. Manzala sama ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kar ku hana mata zuwa masallaci, amma sai ce wa fi buyutihinna khairul lahunna, su yi a gidajen su yafi. Har Aisha radiyallahu anha take cewa da manzo sama ya san abin da mata za su kirkiro na yin ado in za su tafi masallaci, da ya hana su. Wa fil buyuti lin nisa'i aula wa lirrijali man yuridu nafla. Shi namiji nafila a gida yafi, mace kuma nafila da farilla. To amma idan ya zama ba za ta iya a gidan ba, tana da kasala, in ita kaɗai ne ba za ta iya yi ba, amma in ta zo masallaci za ta yi tarawihi kuma za ta iya tahajjud, kuma an ware wurin mata, ba laifi ta zo ta yi a masallacin yafi, saboda kar a yi babu. Amma in dai tana za ta iya yi yadda ya kamata, to ta yi a gidan shi yafi. Ana so a suturce mata, kuma ko da masallacin Ka'aba ne ko na Madina, ta yi a gida yafi. Domin lokacin da maza zuwa yake faɗan an suna zuwa masallacinsa ne da masallacin Ka'aba, ya ce amma su yi a gida yafi. To wannan mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wa'annan nafi.
Ko kai kai kaɗai ko kai a jam'i. Sannan qiyamu Ramadan, zancen da ya fi inganci, bai da adadin rakawo'i, ko raka'a nawa za ka iya yi. Kaga dama ka tsaya akan 11, kaga dama ka yi 21 ko 31 ko 100 ma in za ka iya yi ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan raka'a 11 saboda yana tsawaita su har ƙafafuwansa su kumbura su fashe saboda daɗewa da yake yana tsaye. Idan za ka iya yin wannan nafilfilun, to ka taƙaita akan 11, ka yi awa 6 kana tsaye, ya fi akan kai raka'a 20 a cikin awa ɗaya. Amma in raka'an ka 11 awa ɗaya ne, wancan ya yi 21 awa 2, to ba za ka kamo shi lada ba, don ya yi awa 2 yana sallah, ka kuma ka yi awa ɗaya. Manzala sa sama da ya takaita akan 11n, ba awa ɗaya kawai yana raka'a 11 ba. Aisha ta ce yusalli arba'an fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Yana sallah raka'a huɗu, kar ka tambayi tsawon su da kinsu, dogaye masu tsawo. To in ka iya doguwar ƙira'a, za ka iya dogon tsayuwa, ka takaita raka'o'in. Ba ka iya ba kuma, biyu ka sallame, biyu ka sallame. Manzo sama ya ce salatu layli mathna mathna wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutru lahu ma qasala. Sallan dare biyu a sallame, biyu a sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, kai raka'a ɗaya ya zame maka witiri. Kaga da ba a wuce raka'a 11, da sai a ce in ka yi raka'a 10 ka yi ɗaya ka ƙara da ɗaya. Sai ka ce in ka ga alfijir zai fito, ka ko raka'a 100 ma kai kenan. Cikin magabata akwai mai 100. To shi yasa za ka iya sallan tarawihi kuma ka je ka yi tahajjud. Tarawihi raka'a 10, tahajjud ma raka'a 10, raka'a 20 ka haɗa da witirin ka zama 21. Ya halatta. Saboda a buɗe suke. Har Imamu Nawawi ya kawo cikin sharhin Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, Qadi ya hakaito ijma'i, babu saɓani a tsakanin malamai, zaka iya karawa akan raka'a 11 kuma zaka iya ragewa. Duk da manzala sa sama bai kara a 11 ko a 13 ba, amma shi nasa dogaye ne, ba irin naka ba ne, yana yin sa su yi tsawo. To saboda haka zaka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi a irin wa'annan nafilfilin domin neman tsira da neman rahamar Allah ta'ala da neman gafarar zunubai. In Allah ya tashi yanta mutane daga wuta, zai duba masu ƙoƙari, masu ƙoƙari. Idan zai shirya, zai duba masu ƙoƙari. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Masu ƙoƙarin su ake shiryarwa. Kana yi tsakaninka da Allah har ka zama bawan Allah mutumin kirki. Inda baka iya zuwa jam'i ma, Ramadana ta koya maka sallan jam'i. In baka iya nafila, Ramadana ta koya maka. Inda baka sallan ma, Ramadana ta koya maka yin sallah. Sai ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. Abu na uku, mu yi koyi da manzon Allah sallama wajen karatun Alqur'ani a cikin watan Ramadan. Ina karanta Alqur'ani fiye da sauran watanni saboda watan Ramadan watan Alqur'ani ne, watan Alqur'ani. Shi yasa Imam Malik sai jingine karatukansa da littattafansa gaba ɗaya, kama karatun Alqur'ani in Ramadan ya zo. Imam Shafi yana sauka 60 a cikin watan Ramadan. Magabata haka suke, su yi ta karatu. To ai watan Qur'ani ne, so ana son a yi. Shi kansa manzala sallama, mala'ika Jibril yana zuwa masa suna karanta Alqur'ani a watan Ramadan, su zo su yi mudarasansa daga farkon sa har ƙarshen sa. So yana akwai buƙatan ka yi koyaushe ma ka yi karatun Qur'ani, ballantana watan Ramadan. Kuma kowane harafi ɗaya in ka karanta za a baka lada 10, kamar yadda ya zo a hadisin manzala sassan: من قرأ من كتاب الله حرفا فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga Alƙur'ani za a ba shi lada 10. Ya ce baran ce alif lam mim harafi ɗaya ba ne, harafi uku ne. In ka ce alif 10, lam 10, mim 10, kaga 30 kenan. In ka ce alhamdu kawai kana da lada 50. Ka ce alhamdulillahi, lada 100. Sau da haka kowane harafi lada 10. To kaga mutum da yake karanta Alƙur'ani, Allah ta'ala shi ya san adadin yawan ladansa, ballantana kuma a cikin watan Ramadan. Sannan karatun Qur'ani yana sa nitsuwan zuciya. Ubangiji ta ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Mu'mini suna samun nutsuwa da ambaton Allah. To karatun Qur'ani shi ma zikirullahi ne, ambaton Allah ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani ake nufi, muka saukar da alqur'ani aka mace shi zikir. Ka karanta alqur'ani zaka samu nutsuwa, zaka samu ƙarin imani. In kana da wasu damuwoyi ma, to in kana karatu alqur'ani za su dinga fita maka. Matsala ta kunci na zuciya da bakin ciki da damuwoyi, to ka karanta alqur'ani sai ka ji ka samu nutsuwa, sai ka manta da abubuwan. Idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. In kana cikin damuwa da bakin ciki da bacin rai, to ka karanta alqur'ani. Idan ka karanta alqur'ani sai ka kuɓuta daga damuwa da bacin rai. So karatu alqur'ani yana da fa'ida duniya da lahira. Kuma ko yanzu ka jarraba ka gani, sai ka ware wasu izuzuna da zaka dinga karantawa kullum, ko da safe ko da daddare, ka ga ikon Allah yadda zaka ji canji a zuciyanka da rayuwanka. Saboda nitsuwan da karatu alqur'ani zai sa maka, banda ladan da kake samu, sai ka manta da duk damuwoyin duniya gaba ɗaya saboda karatun alqur'ani da kake yi. Abu na huɗu, mu yi koyi da manzala sassama wajen ƙoƙarin fahimtar ma'anonin alqur'ani. Saboda mala'ika Jibril yana zuwa yana mudarasa da shi, yudarisuhu alquran, a hadisin Abdullahi bin Abbas. Mudarasan nan shine a karanta don a fahimta, karatu na fahimta. Su yi bita alqur'ani daga farko har ƙarshe su fahimci ayoyin, wani saƙo Ubangiji ta'ala yake son ya isar. To kai ma ka karanta alqur'ani karatu na fahimta idan kana fahimta ne, ko kuma ka je inda ake fassara ake yin bayani, wuraren tafsiri, domin ka gane karatun, ka gane saƙon da Allah ta'ala ya aiko manzalarsa suna da shi. Domin a saukar da alƙur'ani don a yi tadabburinsa ne, a fahimce shi, a wa'azantu da shi, kuma a yi aiki da hukunce-hukuncensa don ya zama tsira gobe kiyama. In ba a fahimci ma'anan ba, ta za a yi aiki da shi? Shi sa Allah ta'ala ya zargi kafirai, ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ba sa fahimtar Qur'ani ne, ko Allah ya rufe zukatansu ne? Duk wazukan da suke cikin Alqur'ani nan ba sa musu tasiri. A wata aya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Alqur'ani littafi ne da muka saukar maka da shi mai albarka, domin al'ummanka su lura da ma'anonin Alqur'ani, su fahimci Alqur'ani, kuma masu hankali su wa'azantu da shi. To tunda in ka karanta baka gane ma'anan, kaga sai ka je wajen mai karantawa ya baka ma'anan da yarenka da ka iya. Kina akwai buƙatan zuwa wuraren tafsiri cikin azumi, akwai buƙatan malamai su dinga tafsiri. Alhamdulillah ana yi, sai dai ka duba wani tafsirin ya kamata ka je, wani tafsiri ne zai ƙara maka imani, wani ne in ka je kawai za ka yi nishaɗi ne ka tashi ka tafi. Wani tafsiri ne, wani malami ne yake ƙoƙarin ya fassara maka ƙur'ani ya baka ma'anan don ka je ka yi aiki da shi. Wani ko ya zo zai fita daga ƙur'anin gaba ɗaya je ta hiransa a wasu wurare. Ka zauna a majalisin har ka tashi ka rasa to me ka fahimta, wace aya ka fahimta, wani saƙo ka fahimta. To sai ka lura da wuraren tafsiri din. Akwai majalisan da suke ƙara imani, in ka je imanin ka ƙaruwa yake yi, don imani yana ƙaruwa da Alƙur'ani. Ubangiji ta dace innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Mu'mine sun ne an ambaci Allah zukatansu suke tsorita, suke ganin kwarjinin Ubangiji subhanahu wataala. In an karanta musu alqur'ani sai su ƙara musu imani. In an karanta maka aka fassara maka sai ka ji imaninka ya ƙaru. Abinda ake buƙata kenan a wuraren tafsiri. A shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ya Raddul Azhan. Me ma'anar Raddul Azhan? Raddul Azhan ila ma'ani Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani. Me yasa? Yace wasu suna shagalta da kissoshi, kissa kissa kissa, Sai a manta da ma'anonin Alƙur'ani. To sai tafsiri mai takaitaccen bayani don a mai da kai zuwa ga ma'anan Ƙur'ani kawai. Akwai abin da ya kai Ƙur'ani daɗi ne? Babu. To ka je inda ake tafsiri, inda ake fassara maka Alƙur'ani domin ka fahimta, ka yi aiki da shi, ka samu tsira gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce mumini an karanta musu Alƙur'ani yana ƙara musu imani, kuma suna dogaro ga Allah, suna tsaye da sallah, suna ciyar da dukiyarsu fi sabilillah. Wayannan su ne mumine na haƙiƙa. Allah ya tada musu gafara da kuma arziki mai girma, ita ce aljanna. To wayannan wuraren dausayin aljanna ne. Manzo sama ce wa iza marartum bi riyadil jannati farta'u, idan kuna wuce dausayi na aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Kace mene dausayin aljanna? Yace hilaqu dhikr, inda ake zama ana karatu, halƙoƙi na karatu. Saboda haka wuraren da zaka ƙara imani, sabai suna cewa ijlis sa'atan nastat imanan, zauna awa ɗaya mu ƙara imani. Sai su kama tattaunawa da a junansu domin su ƙara imani. To akwai majalisin da in ka je za ka ƙara imani, ka lizimci wurin. Sannan talabijin ɗinka, Sunna TV, Afirka TV 3, Manara TV, Wisal TV, tafsirai ne zalla, karatuttuka ne wanda baka tare da shi a gari ɗaya ma, to kana tare da shi a cikin kwalba. Ga talabijin ɗinka gabanka, kana hango shi yana yi kana ji. To sannan ga wayarka ita ma social media, ko ka gani live lokacin da ake, ko bayan an yi za ka iya kallo. Duk wannan zai ƙara maka imani, za ka samu darussa da yawa, za ka fahimci Alƙur'ani. Shi tafsirin da ake a Ƙur'ani rahama ce ga wannan al'umma, don a fahimci saƙon. In ba a fassarawa za a iya gane? Ba za a gane ba. Daga cikin abubuwan da za mu yi koyi da manzala sama a cikin watan Ramadana akwai kyauta, yin alheri, bayarwa, taimakon masu rauni, taimakawa bayin Allah, sadaka, zakka, zumunci. Manzala sa sama dama mai alheri ne, duk abin da ka zo ka roƙa yana da shi zai baka, da zaran ka tambaya zai baka. Shi bai ɗauki duniya komai ba. Ya roƙi Allah ta'ala ya tsare shi daga talauci. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, ya ce Allah ka tsare ni daga kafirci da talauci. Kuma ya roƙi wadatan, Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. To amma kuma duniyan bata tsole masa ido ba. In ka ga bai baka ba, to bai da shi ne kawai. Yana kyauta. Wani ya zo ya tambaye shi kyauta, wani mutumin ƙauye, ba ma musulmi ba ne. Manzon sa ya ce ka je bayan dutsen nan, wannan kwari akwai dabbobi garke guda ka ɗiba. Ya je kora garken nan gaba ɗaya, ya tafi garin su. Kafin ya ƙarisa garin ya fara da'awa, ya musulunta, yana cewa ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ada amma yakhafu al-faqra. Ya yi mutane na ku musulunta, Muhammadu yana kyauta, ba tsoron talauci. Ka san mai tsoron talauci bai zai iya bayarwa ba. Yanzu zakka ma kana ga wasu ba sa iya, ka kasa 40 ba ka ba da kashi ɗaya, wani ba zai iya ba. Allah ya mallaka masa biliyan 1 ba zai iya ba da miliyan 25 ba. Gani yake kuɗin da su ƙare. In ga tsoron talauci ba za ka yi alheri ba. So kai koyi da manzala sallama. To duk da alherin da yake da kyautan da yake yi, in ya zo Ramadana kuma sai ya ninninka. Idan Ramadana ta zo, Abdullahi ibn Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibril fa yudarisuhu alquran, wa la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu min ar-rih al-mursala, ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Abdullahi ibn Abbas ya ce manzo sama ya fi kowa kyauta, ba wani mutum dan adam da ya kai manzala sa sama kyauta. To zaka iya ba da duk abin da ke hannunka har ya kare ne? Ba za ka iya. Manzala zai zo a tambaye shi ya bayar, ya bayar. Wasu sun zai ba su haƙuri, ya ce wallahi ba ni da shi, wallahi da ina da shi ba zan ajiye ba, da na ba ku, ku je ku dawo. Sallallahu alaihi wasallam. In ka dawo kuma akwai sai a baka. Haka yake har abun hannunsa ya kare. Har mutanen banza in su zo sun tambaye shi yana ba su. Sai na wani ya Rasulullah, yanzu irin wayannan mutane ma ka ba su kyauta? Sai ce aradu an yubakhiluni fala yajiduni bakhilan.
So suke in ban ba su ba su zage ni su ce ni marowaci ne, ni ko ba zan taɓa yadda a ce ni marowaci ba. Sai ya ɗauka ya ba su don kar su ce masa marowaci. Kaga a sai kyauta za ka iya yin zama ko don ka kare mutuncinka, kar a ce maka marowaci. Don rowa yana kaskantar da mai yinsa. Wa inni ra'aytu al-bukhla yuzri bi ahlihi fa akramtu nafsi an yuqala bakhilu. Ni na ga rowa yana kaskantar da masu yinsa, sai na daraja kaina ina kyauta don kar a ce min marowaci. Kuma manzo sun ya ce la yajtami'u fi qalbi abdin al-iman wal bukhl. Abu biyu ba sa haɗuwa a zuciyan bawa, imani da rowa. In dai ka samu rowa ba imani, akwai imani kuma za a samu kyauta. Kaga kyauta ma'auni ne kenan. To manzon sama zai yadda a ce masa marawaci? Ba zai taɓa yadda ba, ba zai taɓa yadda ba. Kuma alheri ko a zamanin jahiliya na daga cikin abin da ake yabon mutum da shi kyauta, in dai mutum mai kyauta ne. Yanzu wani mai kyauta ya rasu ka gani yadda za a dinga yabonsa. Komin kiyamun lailinka, komin azumin Litinin alhamis ka, ba za ka samu yabon mai alheri ba a cikin al'umma in ka mutu. Shi za ka ji ko ina ka wani mutumin kirki ne, yana taimako, bawan Allah ne, ya yi kaza, za a gana ta lissafawa. Kiyamun lailin ka kai kaza kake, kai ka san kana yi da zikirinka da sauran azuminka, sai dai a ce wani mutumin kirki ne a dunkule. To ka zama mai alheri ka gani, za ka sha yabo, kuma wannan yabon sai kai ka aljanna. Da wani wata gawa ta zo ta wuce gaban manzo sama, aka yabe ta, aka yi ya ce wajaba, ta tabbata masa. Wata gawa ta zo aka kushe, aka zaga, manzo Allah ya ce wajaba, ta tabbata. Aka ce to ya aka yi hukunci ɗaya kuma abin nan bayanai daban-daban? Ya ce wa amma allati fa amma allati asnaytum alaiha alkhaira faqad wajaba laha aljanna, wa amma allati asnaytum alaiha sharra faqad wajaba laha an-nar. Gawan da kuka yi bi alkhairi akan ta na aljanna ya tabbata mata, gawan da kuka faɗi sharri akan ta kuma wuta ya tabbata mata, wuta ne ya tabbata mata. Yace antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. To ka zama mai alheri, in ka mutu sai ka samu kyakkyawan yabo. Mala'iku su dinga cewa amin, amin, amin. Shi dai mutumin kirki kan ba zai taɓa yadda zama marwaci ba ko a wani wata ma, ballanta na Ramadan, sai dai baka da shi. In baka da shi kuma sai a maka uzuri, faqidu shay ila yurihi, wanda bai da shi ba inda za a bayar. Amma in kana da shi ko kaɗan ne ka bayar. Wa ya ce maka ba a ba da kaɗan ɗin? Ya ƙoƙarin ka kenan. Juhudul muqilli idza ataka na'ilahu wa muqthirun fil ghina fa judu siyani. Ƙoƙarin mai ɗan shi baka da shi kaɗan ƙoƙari ka ba da wanda yake da shi ba da yawa ɗaya ne. Shi da yana da yawan da kana da shi da yawan zaka ba da yawa ne. Ba mace ce ta zo ta yi bara ba wajen Aisha, bata samu komai ba da 'ya'yanta biyu sai dibino ƙwaya. Aisha ta ɗauka ta ba da dibino. Dibino ya haifar da alkhairi. Matan nan ta tsaga dibino na biyu ta bawa ɗan kowanne rabi rabi. Manzala sama da ya dawo, Aisha ta gaya masa ga abin da matan nan ta yi. Manzon sama ya ce man ubtiliya min hadhihi albanati bi shay'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitra min an-nar. Duk wanda aka jarabe shi da 'ya'ya mata ya kyautata musu, za su zama masa garkuwa, ba zai shiga wuta ba. A wani hadisin, miskiniya ta zo da 'ya'yanta biyu ta yi wa Aisha bara, ba ta samu komai ba sai dibino guda uku. Sai ta ɗauki dibino ukun nan sai ta bata. In kai ne gida sai ka rena, ka ce ko za a rena maka, wa ga maka la taqirana min ma'rufi shay'an. Ta ɗau dibino ɗaya ta ba su suka ci, ta ɗau ɗayan za ta sa bakin ta, yunwa take je, suka miƙo hannu ta tsaga ta ba su, bata ci komai ba. Da manzon sama ya dawo ta faɗa, manzala ya ce ai wannan aikin da ta yi ya sa Allah ya tabbatar mata da aljanna, ita yar aljanna ce. Kaga kyautatawa fa kenan. Yanzu ba karuwa ba ne ta shayar da kare ya zama so bi shiganta aljanna. Karuwa fa kuma kare fa, karuwa ta gari ce? Ba ta gari ba ce. Kare dabba ce da za ka yi za ka so shi, dabbar banza ne. Amma kuma tun da dai ta yi don Allah, kuma shi ma kare yana da hanta ɗanya wanda yake buƙatar ruwa, taimako ta yi da sababin wannan sai aka gafarta mata duk karuwancin da ta yi, an yafe mata. To ina ga in ka ciyar da mutum, mutumin kirki ko mutum ma kowane iri ma. Wani ya yi wa ɓarawo sadaka, Allah ya ce an karɓi sadakan ka ne, aka yi kuma masa mala'ika. Wataƙila ɓarawon nan dama talauci ne sai daina.
Allah ta'ala ya karɓi sadakansa, ya ba wa karuwa, ya yi nadama, aka aiko masa mala'ika ya ce masa an karɓa. Wataƙila ta kame da sababin wannan abun da ka ba ta, ƙila da dama talauci ne ke sata. Ya ba mai kuɗi sadaka, aka ce ya ba mai kuɗi, Allah ya ce an karɓa. Wataƙila mai kuɗin nan ya wa'azantu, ya ga cewa sai akwai bayan Allah cikin dare suna fitowa suna sadaka, shi ma ya kama yin sadaka. Izra jamilan walau fi ghairi mawdi'ihi wa lan yadi'a jamilun aina ma zuri'a. Inna al-jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa allazi zara'a. Ka shuka mai kyau, kai ne zaka wato zaka girba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi. Duk wanda ya bawa mai azumi abun buɗe baki, to za a bashi lada kamar yadda za a bawa mai azumin, ko za a rage wa mai azumin ladansa ba. To akwai bayan Allah da suka fahimci wannan. Wasu suna girka abincin su dinga bayarwa, wasu kuma suna ba da wanda ba a girka ba. Ana raba shinkafa, a raba shuga, a raba kuɗi, kowa da bukatansa. Wani rigan sawa yake buƙata, wani na tafi ne yake nema, yana da shinkafa, wani shinkafa yake nema, wani shuga, kowa. Akwai wanda suka gane suna yi, suna yin alherin, ana tura gidajen marayu da gidajen talakawan da wanda ba su da galihu domin a samu wannan falala ɗin. Duk wanda ka ba komin arzikinsa, in ka ba shi abun buɗe baki, sai ka samu lada kamar yadda ya samu. Shi yasa za a ga masallacin Makka da Madina ai janka ake yi, ana jawo ka ne ka zo ka yi buɗe bakin. Daga hanya a waje za a je a tare ka, don Allah ka taimaka ka sha ruwa a nan, don ka sha ya samu ladan. Wanda suka gane ainihin logon abun kenan ko sun gada tun daga wajen kakanninsu. To mu ma akwai wanda suka gane, amma da yawa kan ba su gane ma, musamman yanzu da abinci ya yi tsada. Da buhun shinkafan 6,500 ne, yanzu 26,000 ne ko da bakwai ko 30 ne ma. Ta 30,000 sai su aka janye da yawa. To kai man daidai gwargwado, ai ba sai kai tirela ɗaya ba, ko buhu 100 kai dai mutane 100 za su samu ai. Sai kai daidai gwargwado, ko kwano ka a'auna. Wasu ko suna da shi da za su yi da yawan, amma ina wannan wani abu ne wanda kake ajiye shi wanda za ka same shi ranar alkiyama. Manzon sama ya ce cewa ya qulu Ibnu adama mali mali wa hal min malihi illa ma akala fa afna aw labisa fa abla aw tasaddaqa fa abqa. Dan adam yana cewa dukiyata dukiyata, ina da kaza, na samu kaza, na tara kaza, na ya ce hawa malam, ya ce dukiyanka ai abin da ka ce kare shine dukiyanka, ko rigan da ka sa sai ainihin tabu ta tsufa, ko kuma sadakan da kai ladan sa yake wanzuwa har ranar kiyama zaka je ka samu. Wannan shine kawai dukiyanka. Yace wa ma siwa zalika fa anta zahibun wa tariku linnas. Duk abin da ba nan ba zaka tafi ka barwa mutane ne shi, magada ka barwa. To a sai abin da kai sadakan nan shine zaka je ka samu. Duk abincin da ka ci ba za ka same shi a lahira ba. Duka abun nan rigan da ka sa ba ka same ta a lahira ba, amma sadakan da kai za ka samu. Kuma addu'an ma da bayin Allah da su maka, wallahi ya ishe ka albarkar rayuwa. Dan kaɗan za ka ba mutum, kai ka raina kana ga ba wani abu ba ne, amma shi kuma wani abu ne a wurinsa. Dan kwanon shinkafa da zaka ba ne dinga maka addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka, sai ka ga wannan albarkan tana binka a rayuwa. Ka ɗau 5,000 ka ba wani, kai baka ɗauke ta komai ba, amma wallahi shi wani abu ne a wurinsa, ya dinga maka addu'a kenan. So idan ka taimaki bayan Allah nan, ka taimaki kanka ne, ba wai su kawai ka taimaka ba. Don addu'an da za su maka kuma za ka ci albarkacinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa hal turzaquna wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ana taimakon ku ne a azurta ku ba da sababin masu raunin ku ba, ai da sababin masu raunin da kuke taimakawa shine su kuma Allah ta'ala yake taimakon ku, yake ba ku nasara, yake azurta ku. To mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi irin wannan. Manzon Allah an neman su yake sai ce ibguni du'afa fa inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afa. Ku je ku nemo min masu rauni ne in taimaka musu, domin ana ba ku nasara ne a azurta ku da sababin masu rauni. Taimakon da kai din sai Allah ya saka maka, ya ninninka maka, ga addu'an da zai maka kuma addu'an bayin Allah na gari, addu'an miskinai. To mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan. Imam Zuhri yana cewa shahru Ramadana shahru qira'ati alquran wa id'amu ta'ami. Yace wata Ramadana ai wata ne na karatun alqur'ani da kuma ciyar da miskinai.
Saboda haka ba azumi ne kawai wata Ramadana ba, akwai karatun Qur'ani, akwai kuma ciyar da miskini, taimakon waɗanda ba su da shi da ba su. Sannan abu na shida, mu yi koyi da manzon sama wajen raya diraren Ramadana da ibada. Wajen raya diraren Ramadana da ibada, musamman goman ƙarshe. Aisha radiyallahu anha ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr, tana nufin al-awakhir, ahya laylahu wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu. Manzon sallallahu ya kasance idan goman ƙarshe shiga na Ramadana, to yana raya daren Ramadana din da ibada, sannan yana tada iyalansa su ma su tashi su raya daren, sannan yana ɗaure kurjallensa. Sai aka yi wa wannan hadisin a ƙarshen hadisin fassara biyu, yana ɗaure zaninsa shine kurjalle, wasu suka ce yana zagi dantse wajen ibada, saboda ya kasance yana ƙoƙari na ibada sama da yadda yake a sauran watanni. Wasu malamai suka ce a yana ƙaurace wa iyalinsa ne yake nufi, kuma haka ne, don yana shiga itikafi a goban ƙarshe. Mai itikafi ba a kusantan iyalinsa. Manzon sama yana shiga itikafi, shi shiga itikafi ma koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan. Ka ware wasu kwanaki ka tare a masallaci, ba abun da kake sai ibada tsantsa, sallah, karatun Qur'ani, zikirin Allah, abun da kawai kake yi kenan. Manzon Allah yakan yi goman ƙarshe, matan zama suna yi. To yana raya dare, in itikafin bai samu ba, ka raya dare da tahajjud da karatun Qur'ani da ambaton Allah. Ayyuka a cikin watan Ramadana suna da yawa na alkhairi, kowanne ka ɗauka Ubangiji ta'ala zai taimake ka kuma zai baka lada, kuma ka yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta abu na ƙarshe sai koyi da manzon Allah sallallahu abun da ya shafi azumi. Azumin ka ya zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko ya zama kayi niyya tun kafin alfijir ya fito, ka kwana da niyan azumi. Manzala sa suna ya ce man lan yubayyiti siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da niyan azumi ba kafin alfijir ya keto, to bai da azumi. Ko dai ya zama tun da daddare kai niyya ka kwanta kai bacci, ko ka tashi da asuba kai niyya din, wato kai sahur kenan, da kai sahur shikenan, niyya kuma a zuciya ake yin ta kawai. Ka san gobe zan yi azumi, shikenan kai niyya. Ko kuma baka san za ka yi ba don ba a ga wata ba har ka kwanta, amma da asuba ka tashi kuma ka bincika sai ka samu an ga wata, to shikenan ka niyan azumi kenan. In dai alfijir bai fito ba, azumin ka yayi. Amma in ka share baccin ka a matsayin ba a ga wata ba, da rana sai aka ce an ga wata ai, to sai dai ka kame baki, amma baka da wannan azumi. Haka da za ka kwanta a matsayin gobe sallah ne, sai aka ce ba a ga wata ba za a azumi, shi ma ka sai dai ka kame. To duk wanda bai kwana da niyya ba, bai yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi azumin sa ba, saboda innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tabbata ne da niyya. Niyyan kuma a zuciya ne kawai, ka san zaka yi abun, ka kwana da shi ko ka tashi da asuba da niyyansa kafin alfijir ya fito, ka niyyan azumi. Yanzu da a ce mace tana da al'ada, sai ta kwanta a matsayin al'adanta bai ɗauke ba, sai bayan alfijir ya fito sai ta ga al'adanta ya ɗauke, to ba maganan azumi, don bata kwana da niyya ba. Yanzu ba za ta kulla niyan azumi ba. Amma da asuba ana ta da sahur ta tashi sai ta ga ta yi tsarki, sai ta yi niyan azumi ko ba ta yi wanka ba. Daga baya sai ta yi wankan ko da ba fitowar alfijir ne, kuma azumin ta yayi. Azumi dai sai an kwana da niyansa. Hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Dawud da Imam Ahmad. Sannan koyi da manzara sama na biyu shine wajen buɗe baki, ka gaggauta buɗe baki. Menene gaggauta buɗe baki? Shine kai buɗe bakinka kafin kai sallar magariba. Ba ana nufin ka take cikinka kafin sallar magariba ba, a'a. Buɗe baki ko dibino ka ci ko ruwa ka sha, ka yi buɗe baki. Dan kila in ka take cikin ka ka rasa jam'in kuma magariba ne. Amma dai kada ya zama irin yadda wasu suke yi, wai ana bakin masallaci rana na faɗuwa a kira sallah sai a shiga sallah tun ba a sha ruwa ba. To wannan ba ƙoƙari ba ne, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Yana buɗe bakinsa kafin ya shiga sallar magariba. Ka ɗan ci wani abu haka masu sauƙi, sai ka je ka yi sallah, in ka dawo ka zauna ka ci abincin ka yadda kake so. Ko manzala sa suna ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu fitra. Mutane ba za su gushe ba suna tare da alkhairi matuƙar sun gaggauta buɗe baki.
Amma sai ka yi mangariba ko bayan isha ka yi buɗe baki, a ka kauce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don rana na faɗuwa azumin ka ya ƙare ai. Ko ka yi buɗe baki ko baka yi ba, azumi ya ƙare. To me zai hana ka yi buɗe bakin ka ɗabbaka sunna? Sannan idan za ka yi buɗe bakin, ka yi da dabino, ka yi da dabino. Dabino ma ana son ruɗa, wato wasu dabino ne za a gansu kamar ɗanyu amma ba ɗanye ba ne, masu laushi. To haka ake so. In baka samu ba kuma kowane dibino ma, in ka rasa kuma ruwa, kamar yadda Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa kana sasama yufdiru ala rutubatin, fa in lam takun fatamaratun, fa in lam takun hasa haswati min alma. Manzo sama yana buɗe baki da dibino mai laushi. Idan bai samu irin wannan dibinon ba, to sai da tamara, suna irin dibinon wannan dibino mai taurin nan. In bai samu ba kuma sai kamfato ruwa ya sha kawai, shikenan. Dibino ko ruwa sai ka fara da shi, daga ba kuma sai ka tsora duk abin da za ka tsora. Kar ka fara da ruwan zafi ko ka fara da wani abinci daban. Dibino in kana da shi, in baka da shi ne ruwa, ruwan ma ba wanda aka tafasa ba kuma, ruwa mai sanyi wanda ba a girka shi ba, ba ruwan shayi ba, ba ruwan soɓorodo ba, ba ruwan minerals ba ko juice ba, ruwa kawai, ordinary ruwa. In baka samu ba sai ka yi amfani da wancan ruwan ko mai zafin ko wani abu, amma dai wancan shine sunna, ruwa da ake cewa ruwa kawai. To haka ake buƙata. Shi ma wannan koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ana son kai sahur. Yin sahur koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙoƙari ba ne ka ce kai ni ba ruwana da sahur ma, ni kuma yin sahur ba zan yi azumi, ba jarunta ba ne. Manzon Allah sallallahu yana yin sahur, kuma ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ku yi sahur akwai albarka a cikin sahur. Saboda haka sai kai kenan, manzon Allah yayi kuma ya ce kai. Sannan me albarkan sahur din shine idan kai sahur zaka fi azumi a nitse. Yanzu idan da mutum zai makara bai yi sahur ba, to tun ƙarfe 11 ko 10 sai dinga tunanin wallahi jiya ban yi sahur ba fa. Wannan tunanin sai dame shi, sai zama kamar yana cikin yunwa, sai dinga jin wani dan yunwa da kishirwa, shedan da sai dinga wasa da hankalinsa har rana ta faɗi, shi ba a nitse yake wai bai yi sahur ba. To ba sai kai ba, sai ka ci koya ne ka sha ruwanka, kaga ba wannan tunanin yanzu babu shi, sai ka dinga tunanin ka yi sahur, kana jin ƙarfin jikinka, kaga shikenan sai ka yi azumin ka babu matsala. Shine albarkan da manzo Allah sama yake cewa sahur yana da shi kenan. Akwai nishadi a ciki, akwai nishadi ƙwarai da gaske. To kai sahur. Sannan sahur din ana son a jinkirta shi, kamar yadda ya zo a hadisi, la yazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-fitr wa akharu sahur. Al'umma ta ba su gushe ba suna cikin alkhairi matukan sun gaggauta buɗe baki sun jinkirta sahur. Saboda haka sahur din kar ka yi shi wai in tun farkon dare ne, kama ba sahur ba sunansa, abincin dare kawai ya zama asha. Kafin ka kwanta kai bacci ƙarfe 9, 10 ka ci abinci, to ba sahur kai ba, yawa ka ci abincin dare dai. Sahur yana farawa daga in dare rabi ya gangara, kaga daga ƙarfe 1 kenan ko 12:30, ƙarfe 1 nan sahur yake farawa. To a hakan ma an fi so ka bar shi can zuwa ƙarfe 4 ko ƙarfe 3 misali. In alfijir yana fitowa ƙarfe 5, to irin ƙarfe 4 ne ya kamata kai sahur. Haka ake buƙata. Kuma kai kanka ma bayan asuban zaka ji cewa lallai sahur kai. Amma in kai tun farkon dare ko tsakiyar dare, kila kafin gari ya waye duk abincin ya riga narke. To shine ake son a yi shi. Kaga wannan fito rahama ce wa al'umma, tausaya wa al'umma manzo Allah ya sassama. Idan ka jinkinta sahur fa'idan taka ne, zaka daɗe da ƙarfin jikinka har azahar in ka yi shi ba da wuri ba. Aka ce ka yi buɗe baki da wuri saboda mai dama ka ɗan galabaita, kai maza maza ka ci ka dawo nishaɗinka. Kaga duk don kai ake yi, kuma sunna ce yin haka ɗin. Ga lada ga kuma akwai fa'ida, za ka samu fa'idan wannan. Abu na ƙarshe shine wasici da tsoron Allah. Azumi yana ƙara tsoron Allah. Sai ya kamata a cikin azuminka akwai tsoron Allah. Manzala sassuma ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar maganganu na ƙarya ba da shaidan zurba, shine ayyuka na sabon Allah, to Allah ba buƙatar ma ya daina cin abinci ko ya daina shan wani abu. Allah ba buƙatar abinci abin nan azumin sa.
Idan kana son ka samu azumi mai cikakken lada, sai ka kaurace wa sabon Allah, sai ka kame bakinka. Azumi ba wai kamewa a ciki kawai ba, a'a, gabanka ma su kame. Shi ne amfanin azumi. Manzo sama ya ce as-siyamu junna wa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfas wala yaskhaf fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun, inni imru'un sa'imun, inni imru'un sa'imun. Azumi garkuwa ne da yake hana mutum sabon Allah, kuma zai hana ka shiga wuta. Idan ranar azumin ɗayan ku ya kasance, to kar ya dinga alfasha, kar a dinga jin wasu maganganu na batsa suna fitowa daga bakin sa. A'a, wannan ba na mai azumi ba ne. Kuma kar ya dinga hayaniya, yayi ihu nan, yayi hayaniya nan. A'a, ai ibada kake yi, ta bayyana a jikinka cewa lalle kana yin ibada, ba hayaniya. Manzo sama ya ce idan wani ya zage ka, ya nemi ku yi zage-zage ko ku yi faɗa da shi, to kai kar ka ce mar komai, ka ce ni azumi nake yi. In a Ramadana ne ka ce ni azumi nake yi, azumi nake yi, ba zan yi faɗa da kai ba. Kaga shi ma sai tina ba azumi yake. In kuma na nafila ne, sai ka gaya wa ranka cewa azumi kake don kar ya shigo. Sai ka gaya wa ranka cewa azumi ba nake, sai ka kama hanya ka tafi, kar ka zagi kowa, kar ka cutar da kowa, kar ka yi faɗa da kowa. To irin wayannan abubuwan dole mai azumi ya ba su. Ballantana kuma abubuwa wanda suke ƙarara na sabon Allah ne, ya waje wa mutum ya ƙaurace masu domin ya samu albarka a cikin azuminsa. In dai za ka yi azumi irin na manzon Allah sallallahu alaihi, to duk wata hayaniya za ka aje ta a gefe, ballantana sabon Allah, don ka samu cikakken lada irin wanda ake samu na masu azumi. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wanda suka shirya wannan laccan, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman ma shi Professor Ahmad Jafar, Allah ya saka masa da alkhairi a bisa wannan gayyata da ya yi ta kira na a waya har Allah ta'ala ya kaddara ta. Muna fatan kuma dukkan wa'inda suke da hannu wajen wannan gayyatan, Allah ya saka musu da alkhairi, kwamitin masallaci da sauransu, da dukkan waɗanda suka taimaka wajen program da muka yi ta yi tun daga shigowar mu har zuwa yanzu. Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Masu sauraro, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Allah ya kai mu wata Ramadan, kuma Allah ya ba mu albarka da alkhairan da ke cikin wata Ramadan. Allah ya sa mu zama daga cikin bayin Allah waɗanda za a gafarta musu rahama, azumin su ya zama sababin shigan su aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu ta'ala godiya da wannan aka kawo ƙarshen wannan karatu. Kamun a tashi, a ɗan saurara da Allah, akwai tambaya guda ɗaya, sannan za mu ba da dama kamar yadda muka saba tambayoyi guda uku da za mu amsa in akwai sarari ga masu saurare. Akramakallah, akwai wata tambaya guda ɗaya wadda bawan Allah ya